Bismillahir Rahmanir Rahim. Baki shi ke yanka wuya, kashi na 5. Sai yamma ta koma gida. Matan gidansu suka sanar da ita tana ta baki suna tafiya, ciki har da saƙon Hafsa wai za su dawo. To kawai ta ce ta shiga ɗaki ta samu cefane. Ba musu ta hau yin girki, ta dafa shinkafa jalof. Naman miya kuma ta kamar farfesu, dan ba zai yiwu ta yi miya ba dan yamma ta yi. Gab da magariba ta kammala ayyukanta, sai ta sake wanka, ta sanyo doguwar rigar atamfa cikin kayanta na gida. Dan ba ta da kayan akwati wanda Hamza ya bata kuɗi ta siya na fitar biki, su ne rabanta. Ta zauna ta rabka tagumi, abin duniya ya ishe ta. Duk wani buri da ta ci a aurenta ya rushe. Ta rasa abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ta mallake su matsayinta na amarya. Hawaye mai raɗaɗi ya sauka kuncinta. Tsanar Basiru ya ƙara ruruwa a zuciyarta, tana jin in har ta amshe su a matsayin miji ya gama da ita. Da haka ba za ta taɓa bashi kanta ba, da kanshi zai gaji ya sake ta, ta samu ta auri wanda ya dace da ita. A haka Basiru ya dawo ya same ta fuska ba yabo ba fallasa. Ta gabatar masa da abinci, ta shige uwar ɗaka ta bar shi shi kaɗai. Ya zauna ya ci ya ƙoshi, duk da bata zauna ba ya ji daɗin yadda ta saduda. Ko a hakan ma aka tsaya ya so cin galaba a kanta. A hankali dole za ta sauko su yi rayuwar aure. Yana gamawa ta juye masa ruwan wanka ya je ya yi a bayi ya dawo. A ranar ita ce ta kwana a uwar ɗaka, shi kuma ya kwana a falo ba tare da rikicin komai ba. Da safe Basiru ya siyo masu kayan ti suka karya. Sai Zara ta shirya kamar jiya, sai dai gyale ta sanya. Ta ɗan yi kwalliya ta fito fes, kana ta ɗauki jaka za ta fita. Basiru ya bi ta da kallon mamaki, ya dakatar da ita da cewa, "Ina kuma zaki je? Gaskiya ba zan ɗauki yawo ba. Ni ba ɗan iska ba ne da zaki riƙa yi min duk abin da kika ga dama." Tsaki ta ja, kana ta gyara tsayuwa tana cewa, "To baka isa ka hana ni fita ba wallahi. Ai ka san a yadda ka auro ni ba za mu taɓa samun farin ciki ba, da haka shi yasa zan fita na sha iska." "To baki isa ba, da ni ba shashasha ba ne. Duk wani gigiwa da ke damun ki zan sauke miki shi. Ki bar ganin shekaran jiya kin ci galaba a kaina, kin sumar da ni. Ni ba kanwar lasa ba ne ubanki zan ci da la'ada. Sai dai mu ci uban juna kuwa." Tana faɗin hakan ta yi yunƙurin fita, ya saurin dakatar da ita da cewa, "Zahara, ummata za ta zo yau ita da 'yan uwanmu su ga ɗaki, ki jira su zo sai ki tafi yawanki. Amma wallahi ki sani zan yi maganin ki." Zara bata ce komai ba, ta ja tsaki ta ficewarta. Basiru ya zauna a kujera yana cizon yatsa, takaici duk ya rufe sa. Bai yi tunanin rashin kirkin Zahra ya kai haka ba. Ita kuma har ta kusa titi. Tunanin maganar zuwan mahaifiyarsa take yi. Ba ta so danginsa su san halin da suke ciki, don duk wani iskanci da za ta zuba masa dole sai ta kama kafa da mahaifiyarsa. Da wannan tunanin ta juyo zuwa gida. Ta same shi har ya fito zai rufe ɗakin. Yana ganin ta ya buɗe ƙofar ya shiga ciki, ita ma ta bi shi. Ta ce a kufule, "Ka ƙaro kayan miya na yi masa girki, amma ka sani na dawo ne ba don kai ba, sai don saboda Allah da kuma girman mahaifiyarka, don uwa uwa ce, ba zan so a yi wa mamanmu haka ba." Sauke ajiyar zuciya ya duk da ransa ɓace yake, ya ji daɗin abin da ta faɗa. Bai ce mata komai ba ya fice. Ba jimawa sai gashi da leda niki-niki ya dire mata tare da ajiye mata 500, ya ce ko da akwai abin da za ta buƙata wanda bai siyo ba. Bata tanka masa ba ya fita, sai ta miƙe ta shiga gyaran ɗaki. Ta saka turaren tsinke, kana ta soma haɗa abinci. Ta ɗauki kusan awa 2.5 kafin ta kammala shinkafa da miya ya ji nama. Sai ta aika yaron da ɗaya daga cikin matan gidan ya siyo mata fiye wata mai sanyi da lemon kwalba biyu. Kana ta sake yi wanka ta sauya kaya. Leshin da ta sanya ran biki da za su je dina, sai ta fito ras gwanin sha'awa. Karfe 2 da mintuna su Umma suka zo tare da mata uku suka zauna. Zara ta fito daga uwar ɗaka sanye da hijab. Ta zauna a ƙasa ta gaishe su, a kunyace suka amsa. Kana ta miƙe ta gabatar musu da abinci da komai, sai ta fice zuwa tsakar gida ta samu kujera ta zauna. Daga can gefe ta zauna. Haka matan da Umma ta zo tare da su suka saki ciki suka kwashi girki. Umma dai kaɗan ta ci ta sa albarka. Bayan sun kammala ne suka kira ta ta shigo, ta kwashe kayan ta gyara wajen, sai ta koma ciki. Umma suka miƙe za su tafi, ta ɗauko ledar ta zuba musu a cincin da ɗan yawa ta basu tare da yi musu godiya. Su ma godiyar suka yi mata sosai. Suka tafi suna yaban kyawun halinta da karamci. Umma kuwa sai jin daɗi take yi, Basiru ya yi sa'ar mata. Lokacin da ya zo mata da zancen ya ba wa yarinyar ta ta siyo kayan akwatunanta da komai, sai da ta ji haushi har ta yi zaton irin 'yan duniyar nan ne, ashe ba haka ba ne. Yarinya ce mai tarbiyya. Tun a hanya Umma ta kira shi tana yi masa sambarka da samun Zara tare da yaban halinta. Basiru dariyar yaƙe kawai yayi, don Umma bata san Don Umma bata san kwaɗon da ake damawa a gidansa ba ne ba. Zara kuwa tana shirin fita sai ga Hafsa sun danno kai cikin ɗakin. Tana ganin su sai da gabanta ya faɗi, amma sai da yake ta yi musu sannu da zuwa. Suka zauna kuwa suna ƙarewa ɗakin kallo da ita ɗin. Sai suka fara sakin magana tare da shewa. Zara ƙala bata ce musu ba, sai shiga ciki da ta ta ɗauko musu sauran abincin da su Umma suka rage ta dire musu kular da plate da cokula. Sai ta koma ciki ta zauna a gefen gado. Ba wai don ba ta da kwanjin mayar musu da martani ba ne, sai dan kawai su rabu lafiya, don ba ta so su raba hali. Sannan ma ita yanzu babu wanda zai yi mata laifi ko ya yi mata sama da na Basiru. Duk wani tanadin masifarta da faɗarta a kan shi za ta sauke. Su Hafsa kuwa suka saki ciki suka kwashi girki suka kora da ruwa. Bayan sun gama ne suka shiga uwar ɗakan suka yi tsaye a kan Zara. Ita kuwa sun ne kai tai tana matsa yatsunta. Nan ma suka shiga sakin mata baƙaƙen magana har suna dungurinta. Bata ɗago ba balle ta kula su. Ganin ta yi musu banza ne yasa suka ja kafar su suka tafi cike da sanyin gwiwa, dan ba haka suka so ba. Sun so ta kula su tashi mata su tara mata mutane tare da faɗin duk irin cika bakin da ta yi musu. Sai da suka fita ta sauke ajiyar zuciya cike da hucin ɓacin rai. Ta so ta rama zagin da suka yi mata, amma kuma sai ta shanye domin ta ɗau alwashi akan Basiru za ta sauke. Sai da ta yi kukan baƙin ciki idanunta suka kaɗa suka yi jajar. A haka barci ya ɗauke ta, sai bayan la'asar ta farka. Ta yi sallah kana ta dafa taliya wanda za su ci da sauran miyar da ta rage. Basira sai bayan sallar isha'i ya dawo, yana shigowa Zara ta soma sauke masa kwandon bala'i. Tun yana kula ta har ya kasa magana don ta fi shi baki. Ya dawo gida da zumar ya yi mata godiya yadda ta karrama ummansa har da tsire ya siyo musu, amma sai ya samu wannan sakamako. Takaici ya sa shi fita waje, ba shi ya dawo gidan ba sai wajen 12n dare. Ya tadda ta yi barci ta kuma cinye tsiren da ya siyo. Ya rufe ɗaki ya kwanta a doguwar kujera. Ba zancen wanka balle ya ci abinci, dan ya riga ya ci indomi a wajen mai shayin unguwar. Haka zaman Basiru da Zara ya ci gaba da tafiya har tsawon watanni 5 da kwanaki. Masifar yau daban na gobe daban. Gashi bai isa ta nemi izinin fita a gunsa ba, yawo take zuba kamar ta ci kafar kare. Ga shiga makota zaman fira. A hankali har mutanen layi sun waye ta, su ma suna shigo mata. Nan za su bace a tsakar gida su yi ta zancen mutane da gulmace-gulmace. Wani lokacin har gida ake tsiye ta akan gulmar da suka haɗa. Da yake tana da baki nan za ta yi masa tatas. Sannan ba zai hana gobe ta kuma yin wani gulmar ba. In ko ana faɗa a layin to a idon Zara za a ƙare shi, saboda ta ji daɗin ba da labari. Tunda ta ga Basirin baya so sai ta ƙara dage damtse, tana yin duk abin da ta san zai kuntata masa. Haka mata makota za su taru a gidan kamar ana biki. Nan kuwa Zara ce ta gayyato su, ta kwashe kayan abincin da ya siyo mata ta rabar masu. Idan ya magana ta ce ta kyautar, ya yi duk abin da zai yi. Haka dole zai sake siyan wasu. Zara a mummuke take gasa masa gyaɗa a hannu. Duk in ya yi yunƙurin hukunta ta sai ya kasa, domin da zarar ya yi magana ko ya yi mata faɗa to fa za ta sake salon iskanci. Lamarinta ya fi ƙarfin Basiru yanzu, sai dai ya zuba mata ido, saboda ya kai ƙararta gida ya fi a ƙirga amma babu sauyi. Dole yake yin haƙuri da ita, sannan kuma abin da yake sa shi ƙara raga mata, yadda duk rashin kirkin da take masa tana mutunta mahaifiyarsa, saboda duk in za ta je gaishe ta sai ta dafa mata abinci mai rai da motsi. Sannan in ta je a ranar ummarsa ba za ta kau da koda tsinke ba. Dan Zara zagewa take yi ta yi mata ayyukan gida har sai ta mata girkin dare kan take dawowa. Shi yasa ko yayi wa Umma korafin abin da Zara take masa ba ta yarda, sai ma ta rufe shi da faɗa tana cewa ya fiye korafi. Allah ya bashi macen kirki amma bai gode ba. Shi yasa ya daina kai ƙararta sam. Ita kuma Zara da biyu take yin hakan dan ta samu shiga wajen mahaifiyarsa ta ji daɗin gasa masa gyaɗa a hannu. Shi yasa ya haƙura ya zuba wa sarautar Allah ido, dan in ya ce ma zai rabu da ita faɗan ummansa kawai ya ishe sa. Ɓangaren ƙawayenta kuwa sun zo ya fi sau 5, kowace rana da irin rashin mutuncin da suke zuba mata. Zara dai bata kula su, sai dai ta ƙare masifar ta akan Basiru. Su ma ganin bata tanka san yasa suka haƙura suka daina zuwa. Kiran sallar asbahi ne ya karaɗe ko ina, wanda har ya tada Basiru daga baccinsa. Ya buɗe ido da ƙyar saboda nauyin da suka yi masa sakamakon barcin bai ishe shi ba. Ya tashi ya zauna tare da yin miƙa ya hamma, sai ya miƙe ya shiga uwar ɗaka ya tashi Zara da take shakar bacci a gado. Da ƙyar ta buɗe ido tana kallon sa ya ce cikin haɗe gira, Ki tashi, an kira sallah, ni zan wuce masallaci. Kar ki bari na dawo na same ki baki tashi ba, dan na san halinki, in dai sallah ne kina gaba da shi. Kawai ta ce masa. Shi kuma ya wuce tsakar gida ya alwalarsa ya tafi masallaci. Zara kuwa gyara kwanciya ta yi dan bata ga za ta iya tashi yanzu ba. Ta san yana kaiwa wajen ƙarfe 7 na safen bai shigo ba, saboda yana tsayawa karatu da liman ke yi masu. Wajen ƙarfe 6 da mintuna gari ya haske. A lokacin maƙotan su Zara suka fara dambe wanda suka saba yi kusan kullum. Da yake gidan suna da yawa, gashi kuma yare ne kala-kala. Kamar a mafarki Binta ta ji wannan hayaniyar, ta buɗe ido tana saurare. Nan kunnenta ya tabbatar mata daga inda hayaniyar ke zuwa. Da mugun sauri ta miƙe ta duro daga gado, sai ta jawo zani ta ɗaura kan rigar baccinta, ta jawo hijab da ke sagali a ƙofar uwar ɗakanta sai ta saka. Ta fito ta saka takalmi ta waje, jikinta har rawa yake yi, ta faɗa gida. Zara ta tadda mutane da yawa sun taru a gurin masu faɗa, ana ta ba su haƙuri amma kamar ana zuga su. Maman Iyabo Bayarabiya ita da Salamatu suke faɗa. Sai zage-zage suke yi suna kai ma juna duka. Zara gyara tsayuwa ta tana kwasar dariya yadda suke kokawa kamar awaki. Sai ta buɗe murya da ƙarfi tana cewa, "Maman Iyabo, naushi za ki kai mata a baki. Ki zubar da wannan hargitsatsin haƙoran ki ƙara mata muni. Ke kuma Salamatu, ki gwada mata ƙarfin damtse, ki wawuro ƙafarta ki kayar da banza, sai ki haye saman katifar jikinta ki da ki tsoka." Matan da ke rabo suka juyo wajen Zara suna masifar in ba za ta raba ba kar ta ƙara magana. Sai ta kaɗe baki take cewa cikin tsiwa, "Ai wallahi ku bar su da ku su goge raini. Idan suka ji wuya suka gaji da kansu za su rabu. Ni fa ina ƙaunar rikicin gidan nan yadda kuka san in saka Basiru ya saki ɗakin gidanmu ya kama mana haya a nan dan a riƙa yin komai akan idona. Amma ko kin yi asara." Cewar Lami matar gidan cike da jan haushi. Sai Zara ta katso goshinta ta rufe cike da tsokana ta ce cikin tsiwa, "Mai dattin ɗan kwali da hula su ne suka yi asara." Wani irin zabura Lami ta yo kan Zara a guje. Zara ko ta ruga wani ɓangare na gidan suka fara zagayewa. Ta ƙi bari sam ta kama ta, ga gidan sai ƙara cika yake da jama'a. A haka har ta samu ta wawari dutse ta buga wa Lami shi a goshi. Cikin jin zafi ta dafe goshinta tana faɗin wash. Kafin Lami ta dawo hayyacinta, Zara ta zuba a guje ta fice daga gidan ta faɗa gidansu zuwa cikin ɗakinta, wanda a lokacin ta ci karo da Basiru da yake tsaye yana ƙarewa ɗakin kallo, wanda ko tsinke bata kauda ba. Dawowarsa kenan yana kwala mata kira, amma bai ji ba, bai ji ta ba. Hakan yasa ya leƙa uwar ɗaka ya dubo ta, nan ma bata cikin. Shi yasa ya dawo falon ya tsaya yana kalle kalle. Ya rasa tunanin da zai yi don ya tabbatar Zara ta shiga maƙotansu ne wajen faɗa tsabar gulma. Tana can an fara hayaniya za ta zari gyale ta fice har sai an gama sannan ta dawo. Tana ba wa matan gida labari. Shi ne yanzu ta cin masa a tsaye har tana cin karo da shi. Zara ba ta yi wata wata ba ta wuce shi ta faɗa uwar ɗaka tana sauke numfashi. Zuwan Lami da ta faɗo ɗakin ne ya sa shi waiguwa da sauri. Ita kuma ganin Basiru ya sa ta ci birki tana fidda numfashi da sauri da sauri. Kafin ya yi magana kuwa ta tara numfashinsa. "Wallahi ba zan yarda ba. Ka fito min da ita in ga uban da ya tsaya mata. Me ta miki ne haka?" "Zagi na ce kuma ta buga min dutse. Ka kai da ta yi min ƙulu a goshi ma? To ina zuwa." Ya ce mata sai ya shiga uwar ɗakan ya damƙo hannun Zara tana turjiya ya kawo ta falon ya ce, "Ga ta nan, ki da ki banza yadda ba za ta sake zagin ki ba." Jin haka ya sa Zara ta tsandara ihu ta zube a ƙasa. Ta soma fisge-fisge wai aljanu sun tashi. Tana ci a cikin zaro idanu. "Kina taɓa mana godiyar mu za mu ci ubanki, zan raba ki da idanunki. Sai na sa kin zama gurguwa kina tafiya a karkace." Tana gama faɗin hakan sai ta zabura ta miƙe. Lami tana ganin haka sai ta fita a guje har tana bugewa da ƙofa. Jikinta babu inda baya rawa. Nan take Zara ta zube a ƙasa ta ƙyalƙyale da dariya tana kama cikinta. Shi kanshi Basiru dariyar ce ya kubce masa har sai da ya zauna a kujera yana ƙara mamakin iskancin Zara da ke ƙaruwa a kodayaushe. Ya san sarai ƙarya take yi, dan a iya saninsa ba ta da aljanu. Sai da ya dariyar da ya ishe sa kafin ya miƙe yana cewa, "Wallahi wata rana bakinki sai ya jawo maki abin da zai kashe ki. Ba zan taɓa hana ki ba, ki ci gaba da abin da kike yi, don ko na yi magana ba ji kike yi ba. Amma a juri zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe. Kuma baki shi ke yanka wuya, jiki magayi." Yana cewa haka ya shige uwar ɗaka ya sauya kayan jikinsa, don ko wanka ma ba zai iya tsayawa ya yi ba, don bai ga alamun ta ɗaura ruwan zafi ba. Ya san in ya je gidan ummansa zai samu ruwan wanka har da abin karin safe ma.
Yana sauya kayan ya fito ya dare mata 200 a kushin yana cewa, "Ni na tafi shago, sai ki san abin da zaki dafa ki ci, dan ni na yi gaba. Ki dafa mana tuwo miyar kuɓewa busassa abincin dare. Na san dai akwai komai da komai." "Amma Basiru, haka zan yi miya ba nama? Sannan biredi zan siya na karya da kwai, ta ya 200 nan ma zai ishe ni?" "Ki yi maneji, na san dai zai ishe ki tunda muna da shuga da madara. Biredi kawai zaki siya da Lipton, sai kwan ko guda ɗaya ne ya ishe ki. Miya kuma in ta ji wake za ta yi zaƙi kamar kin sa nama." "Idan na ga dama na dafa ba." Ta ce cike da jin haushinsa, ya fice ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Zara ce ƙofa ta miƙe ta ɗauki kuɗin ta shiga juyawa, don ko kaɗan ba zai ishe ta ba. Saboda ƙwai guda biyu take so ta ci ta maida maƙin miyau. Tunawa da ta yi ba ta yi sallah ba yasa ta fito ta ɗauro alwala. Ta dawo ta tada sallar, tana idarwa ta fito tsakar gida tana ƙoƙarin kunna risho a kicin ɗinsu. Matan gidan ne suka fito suna tambayar ta yadda faɗar maƙotansu ya kaya, dan sun san ta fita. Nan ta shiga basu labari tana kwasar dariya har da Lami da ta zo dukanta. Su ma dariya suka yi suna cewa kwara da ta yi maganinta, dan da ta samu sa'ar dukanta da jikinta ya gaya mata, saboda Lami kashi ɗaya ce ke gare ta. Nan dai suka dinga fira suna su ma suna yin nasu aikin. Su uku ne gidan, ɗaki ciki da falo kowanne, sai bayi haɗe yake da na wanka da bayan gida, sai ƙaramin kicin da suke girki. Gidan ƙarami ne, ɗan tsakar gidan ma bai da girma. Duk haya suke yi. Zara ita ce ƙaramar su, sai Mai Jidda wacce take da yara uku, Bilki kuma yaran ta biyu. Duk da matasa ne amma sun girme wa Zara. Tunda suka fahimci halinta sai suka sauke girman su, suka shiga shige mata har ta saki jiki da su, suka zama tamkar sun jima da sanin juna. Hira sosai suke zubawa a tsakar gida. Zara ba ta yarda suna shiga ɗakin ta, su ma ba ta shigan masu. Suna mamaki yadda Zara take yi wa Basiru iskanci, wanda har gobe ba su ga ya ɗauki mataki ba. Zara sam ba ta jin magana, ga shegen surutu kamar tsohuwar rediyo, ga wasa da sallah wanda a da duk ba halinta ba ne. Duk tana yin haka ne don ta musguna wa Basiru. Da in ta fahimci bai son abu to shi ta fi mai da hankali ta yi. Duk iya taurin kan Basiru da zafinsa dole ya shafa wa kansa lafiya. Ya zuba wa Zara ido don ta fi ƙarfin tunaninsa. Sai dai a ɓangare ɗaya yake yabanta saboda Allah ya zuba mata baiwar iya girki. Dan in ta dafa abinci kafin mutum ya ci zai ƙosa ya sanya a bakinsa saboda yadda ƙamshi zai cika hancin mutum. Basiru ya gama karantar Zara shi ya sanya ya zuba mata ido dan ya gaji da magana. Sai dai duk wanda ya ta tsokana to fa dan danka masu ita ake yi yake yi ya ce su yi mata duk hukuncin da ya dace, shi babu ruwansa. Ya san duk tana yin haka ne don ta musguna masa. Ya tabbatar wata rana za ta ɗauko wa kanta rigimar da ya fi ƙarfinta, wanda ƙila in ta ji wahala ta gyara rayuwarta. Bayan sallar la'asar ne Dillaliya Turai ta zo wajen Bilki saboda mutuniyar ta ce, dan tana siyan kaya a hannunta. Duka matan gidan suna tsakar gida, kowace tana aikinta. Turai ta zauna a ƙaramar kujerar suka gaisa, nan ta buɗe musu kaya, duk suka saki aikinsu suka zo gani. Atamfofi ne da sauran kayan mata, daga nan sai fira ta ɓarke a tsakaninsu har zancen faɗin maƙotansu da suka yi ɗazu suka tattauna. Nan Turai ta tare numfashinsu tana ciya, "Ni ko da kuka yi zancen faɗan nan har kun tuna min da wani kwangila da wata hajiya ta bani. Sawa ta na nemo gaggan mata 'yan duniya su je su yi wa kishiyarta dukan tsiya, za ta biya kowace 10,000." Ikon Allah, dukan da za su ne kawai har 10,000? Lalle wannan matar 'yar duniya ce, cewar Mai Jidda tana riƙe haɓa. Turai ta ce, "Wallahi kuwa, ai tana da kuɗi sosai, ba ta jan garan. To wai me kishiyar ta mata da har take neman a yi mata duka?" Cewar Bilki. Sai Turai take cewa, "Kawai fa dan sun haɗu a sunan ƙanuwar mijinsu ne." Ita amarya sai ta bangaji hajiya ta zo wuciya, sannan ta ja tsaki ta tsirtar da yawo. Shine fa rigima ya kaure. Da ƙyar aka raba su, shine ita hajiyar ta ce ba za ta haƙura ba sai ta ci ubanta. Bata isa ta taka ta ba dan ita ce ta zo ta same ta da mijinta. Ikon Allah. Amma ita ma amaryar ta zo da iskanci. Gwara a ci ubanta gaba za ta koyi biyayya. Cewar Zara tana mile baki. Nan dai suka yi ta mai da zance, daga bisani Zara ta ce, "To wai kin samu masu yin aikin ne?" "Eh, na samu, yanzu haka goben Allah ya kai mu zan je da su gidan Hajiya, daga nan mu wuce gidan amaryar da yake ba gidansa ɗaya ba. Aiko ni ma zan shiga wannan tawagar a dama da ni. Ta ya zan bari 10,000 ta wuce ni? Wallahi ki sa ni a lissafi." To ma saurari.